Ni ban taba zuwa wurin wani malami ko wani boka ba. Kawai dai na san ina da wata bokanya kwara guda tal wadda ta rage min a duniya. Wato
To jama'a, kan shirye-shiryen wannan wasa, yau muna Agriculture Day kenan, da kuma abin da ya shafi harkar rinjawa, su ne masu harkar fawa, wanda a har yanzu da kuke gani, wato kowanne kenan da akuya wanda za a bawa mutum wanda ya zo na farko a wanda ya fara kammala fidarsa da wuri. Kamar da kuke gani, ga al'umma na suna tare a wannan wasa, kamar yadda za a ci gaba da yin wannan a gaban mai girma gwamna, wanda kamar da kuke gani gashi na rubuta "Official sponsor by Alright Argungu", wanda za a fara wannan wasa.
The land of Argungu International Fishing and Cultural Festival.
Wato wannan wasa da za a yi, wato kashi na shekara 60 da. To jama'a, assalamu alaikum. A ci gaba da wannan da ake kawo muku kai tsaye a wannan wasa, kafin mu je ga ɓangaren dambe a halin yanzu, wanda wannan shine da ake kira wato na mahauta, wanda za su fede. Ana neman wanda zai fede akuya a cikin kasa da minti guda ba tare da fata ta samu matsala ba, kuma da saurin yi. A halin yanzu, kamar da kuke gani, wato a wannan gari dai ana magana cewa ita jihar Kebbi Allah ya azurta ta da wato yanayi na fata da kuma mai game da ake samar da shi a halin yanzu, wanda wannan lokaci ana so a gwada wa al'umma yanda duniya ta mai da hankali akan sana'a ta fata, wato wannan fata wanda suke samar da mai da kuma fata nita, wato fata ɗin nan da kuke gani wanda za a yi fida a halin yanzu, wanda mutane ne guda 21, adadin ƙananan hukumomi wanda suke jihar Kebbi, za su fafata wannan fiɗa wanda za a fiɗe. Ana buƙatar abu guda biyu ga mutum: na farko wanda zai sauri wajen fiɗa, na biyu kuma wanda bai huda fatarsa ba. Wato a ka'idan wannan wasa, idan aka lissafa daga ɗaya, biyu zuwa uku, sai a fara wannan wasa, banda takewa, wato wanda ake so fata fito. Wato ko da fata ka ce, idan aka duba aka ta samu matsala, ana cire, duba na uku wanda wannan wasa, wanda idan aka yi za a duba, sai a ɗauki wannan fata kamar da yake faɗa, a kai ta wajen kwamiti domin su tantance, su ware mutumin da yake wato shine na ɗaya a wannan wasa da za a yi ta na nuna tsaron al'ada ce ta rinjawa a jihar Sokoto, inda ake kira mahauta a cikin jihar Kano, inda kuma ake kiransu da masu su wato rinjawa kenan a wannan wasa.
Kuma ƙarin bayani shine duk wanda ya fara sa yuka ga dabba ba tare da umarni ba, ya hidda kai ne. Fara yankawa.
Wato kamar da kuke gani dai, wato za a fara, wato tuni dai kai, wato dai gashi na an ba su wannan dama na wannan wasa. Wato kai tsaye tuni dai an fara da wato busa.
Ya ba shi akuya tashi.
To, masha Allah, kamar yadda kuke gani, alkalai ya riga alkalin wannan gasa ya bada umarni, kuma an fara wannan muhimmin aiki. Dukkanin su ƙwararrun mahauta ne wanda sun shahara a cikin wannan sana'a, kuma sun riga sun tsunduma. Ba tare da wani ɓata lokaci ba, suna nan suna gasa tsakaninsu domin a ga wane ne ya fi zama gwani a cikin wannan sha'ani. Ga su ana ganin wani kan har ya kusa kai rabi, ba ma san an ce ko ba, an ce sai miya ta ƙare. Ga su nan suna fafatawa tsakaninsu. Allah ya kawo mai rabo sa'a. Ga su nan kamar yadda kuke gani, dukkaninsu kowane ɗaya daga cikin suna wakiltar ƙaramar hukumar mulki ɗaya daga cikin 21 na wannan jiha. Don haka ba mu san wata ƙaramar hukumar mulki ce za ta ba da gwani na wannan shekara.
Wato dai wannan wasa da ake yi, ana yi ne based on karamar hukumar mulki, wato karamar mulki wanda suke tare da wannan lokaci, kamar yadda kuke gani, wanda baba baba.
An ce ga lada ga lada. Mai girma gwamna ya ce saɓani yadda aka saba a mai dawaki, a wannan shekara kowannensu yana da garabasa ta akuyar da ya heɗe, sai a je a yi fawon ta ƙara cikin sha'anin jarin kasuwanci. Duka wannan kyautatawa ne na mai girma gwamnan jihar Kebbi.
To jama'a, assalamu alaikum masu kallon mu kai tsaye, kuna tare da Dambe Africa News TV. Wato mun yi tattaki har zuwa wannan gari inda muka samu tattaunawa da wanda ya samu nasara a na huɗu a wannan yanayi, wanda da shi aka ɗauka ma zai zo na ɗaya tun da shi ya fita. Ka gabatar da mutane sunanka da kuma yadda ka karamar hukumar mulkin da kake wakilta.
To, da farko dai, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ina wa kowa sallama irin ta addinin musulunci.
Sunana Bashar, amma an fi sani na da Gumba. Na wakilci Kalgo Local Government a matsayin wanda zai yi musu hida ta gasa wadda aka saba a duk shekara wanda ake yi na Fishing Festival wanda ake gudanarwa a garin Argungu.
To yanzu da wannan wasa ka tsinci kanka a mataki na huɗu wanda mutane suke ta yi, ya za ka gaya mutane da ka samu kanka a cikin wannan gasa mai ɗimbin tarihi na duniya?
So alhamdulillah, babu abin zan ce mutane sai dai in ce na gode, na gode, na gode da irin ƙoƙari da mutane suka nuna min cewa suna da ra'ayi da ni in zo na ɗaya. Da yake da ya kamata a ce na zo na ɗaya, Allah bai yi cewa in zo na ɗaya ba. Kuma ina ƙara godewa Allah da Allah ya ƙaddara cewa na zo na huɗu. Insha Allah rabbi, in Allah ya mana yawanci da wani lokaci in ma kai, in Allah ya yarda zan ƙoƙarta in kai wannan mataki na ɗaya da yarda Ubangiji.
To zan dawo da kai baya, ana cewa fiɗa fiɗa a cikin wasa na Argungu Festival. Shin kana da masaniya ko kuma tarihi na ita wannan wasa na fiɗa?
So ina da masaniya da kuma tarihi na wanga fiɗat. Kamin in kai wanga mataki, so da yawa ana yi kuma ana mutane suna dan bani shawarwari akan cewa na cancanta a ce na shiga cikin wannan yanayin. Duba da yanayin lokacin ƙarhi na bai kawo ba, kuma ba zan iya yin ƙoƙari in kai kaina wannan mataki ba. Saboda mi? Saboda na san mafi akasari wasu ba suna tuwa ne kawai saboda Allah ba, wasu sun ɗan yan surkulle surkullen su da ɗan dube duben su sannan za su tasu yawan gama. Amma ni ban taɓa zuwa wurin wani malami ko wani boka ba. Kawai dai na san ina da wata bokan ya kwara guda tal wadda ta rage min a duniya, wato ma'ana mamata kenan. Ita an malamata, kuma ita abokanyata, kuma ita an likita na. In ban da lahiya gare ta nake zuwa, in kuma ina da buƙatar wani taimako kuma inda take nake zuwa. Kai, in short ma ina so a ɗaya min wani abu kuma dai duk dai wurin ta nake zuwa. Ta taimai addu'a babu dare babu rana. To ka san shi al'amari Allah bai yi cewa abu ba, ba za ka yi na ba kuma ba kai wani. Amma ina da yaƙini kuma ina da sa rai cewa in Allah ya muna yawanci ne ma a kai wani lokaci, ina roƙon Allah, Allah ya barka ya kuma bar ni ya kuma bar sauran jama'a da zan ɗauki alƙawari tare da kai da su in Allah ya so. Insha Allah rabbi, in Allah ya mana yawancin rai, baɗi wata shekara in Allah kai mu, na maka alƙawari kai zan ba wa fata ka je kai kamin ma a samu na biyu.
To duniya suna kallon ku gaba ɗaya, yanayin yadda kuma hukuma ta shigo cikin wannan al'amari. Wani ƙalubale sana'ar fawa take fuskanta musamman a kunan ɓangaren Argungu?
So gaskiya ba mu fuskanta wani ƙalubale ni wanda ya kai kamata a ce ba mu da jari wanda za mu iya juyawa tsakankaninmu mai kasuwanci, har ya kasance ɗaya daga cikinmu wani zai ɗauki wanga, shi kuma wanga ya ɗauki wanga, shi kuma wanga ya ɗauki wanga, shi kuma wanga ya ɗauki wanga. Ina mai roƙo ga gwamnatin jihar Kebbi, gwamnatin talakawa, waton gwamnatin Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, da ya agazawa mahauta na jihar Kebbi gabaki ɗaya da kuma sauran 'yan kasuwanni, a taimaka a sa mana hannu a ba mu jari, ba don koyin ba mu ƙara haɓaka kasuwancin mu da kuma al'amuran wanda ya shahi rayuwa ta yau da kullum. Saboda in kana kasuwanci baka da jari, gaskiya kasuwancin ka ya ragu. Muddin baka da ₦1000 da zaka iya juyawa ta koma ma 1500, to kana ji kana gani za ka ga abincinka dole kai haƙuri ka bar shi.
To bari mai da kai wani tambayan guda biyu. Mun ga an yi jan igiya tsakanin rinjawa da su da masunta, kuma sai aka samu akasi wanda duk shekara ana cewa wai mahauta su suke janye masunta. To ya kuma wannan shekarar reshe ya juya da mujiya?
So ka san ita shekara, Malam Bahaushe ya ce ba ta gada shekara. Yana yiwuwa yau na yi nasara, gobe sai Allah ya juya nasara kan wanga, jibi sai Allah ya juya nasara kan wanga, gata kuma sai Allah ya juya nasara kan wanga. Ai waɗanga mata ne. Ni na faɗa da babban murya, waɗanga mata na. Ka san yanzu bai yiwuwa a ce ga ni da ni da wanga da wanga, a kawo mana 'yan mata huɗu irin su, a ce su ja mu ja, ba mu jaye su ba. Ai in ka kula da mun ka jawo su, ai saki sun kai. Ka gane? In dai ka kula da mun ka jawo su, ka gane, kai na ka jaye mutum sai ya saki abin da zaka jawo shi, to za a yi kenan, wa zai faɗi?
Ko za ku haɗu.
To hakan nan sun kai, sun yi almundahana.
To dai duniya dai tana jin ka, tana kallon ka a wannan wasa wanda kun samu rashin nasara a wannan wasa. To tambaya da ta kusa dab da na ƙarshe shine, wani kira za ka yi wa matasa, tunda kana cikin matasa kuma wanda ka tsaya wajen sana'a ɗin nan, tunda ka kai haka jajirce kuma ka zo wannan ka shiga cikin gasa ta duniya, ita ce Fishing Argungu, wani kira za ka yi wa matasa masu irin ka?
Gaskiya na ji daɗin yi min waga tambayar da ka yi. Yau babu abin da muka fuskanta wanda ya wuce rashin sana'a wadda matasanmu ba za su iya yi ba. Ni kaga yanzu babu ruwana da wani girman kai ko kuma tunanin wata tsaya ko kuma dubin wani wanda a idan sahiya ta waye na tashi daga inda nake bacci, na san inda zan tafi. In ina da abin da zan iya juyawa, in juya. In ban da nawa, to zan dawo na abokina gashi, in shiga cikin shi, cikin arzikin shi, ni ma in samu nawa. To da Allah ina ba wa matasa 'yan uwanmu shawara game da wasu abubuwa waɗanda ka kawo matsaloli. Musamman babu abin da ka kawo mana matsaloli mu matasa kamar abubuwa guda biyu, sai kuma cikon na uku. Abu na farko wanda ka kawo mana matsaloli yau bai wuce shaye-shaye ba. Abu na farko wanda ka kawo mana matsaloli bai wuce shaye-shaye ba. Ni na ban da harka yi, ban da sana'a, sai in ce dole sai na je na yi shaye-shayen da idan na yi shi zan iya ci na naira 5,000 ko 6,000. To ban da harkar da zan iya je in samu ko da naira 1,000 ce. To me zai hana abun wani ba zai bani sha'awa ba? Abu na biyu, wallahi mata ba sai ka nemi su ba. Na rantse da Allah, in kan nemi kuɗi, mata su za su neme ka. Abu na biyu kenan wanda haka mana matsala mu matasa. Abu na uku, mutuwar zuci. Mutum gayi ne shi a dole tun da gayi na, wallahi ina gaya maka ina da sana'a yi, amma still yanzu ka duba hannu na gani, diba ga daga nan alama ka san dai na jigatu ko?
Haka yake.
To wallahi ina gaya maka, tun fara fishing ɗin ga, a kowace rana sai na je na yi aiki na kwadago, ba don komai saboda in kare maka na mutunci. Ina da harkar yi fa. A kowace rana kasuwar da nake, insha Allah ban samu kuɗi ba, a kowace rana in samu 5,000, takan ɗauro in samu 10,000, takan ɗauro ma in samu 20, kai har 50,000 ina iya samu, kai har 100 ina iya samu kasuwanci na. Amma kuma duk bai hana ni in ce wani gehe in nemi kuɗi don in kare wa kaina wulakanci, in kuma kare mutunci na ba. So da Allah ina mai roƙon mu matasa mu yi haƙuri. Dan na yi karatu ba wai dole sai na yi dogara ga karatun da na yi ba. Ai akwai sauran aikace aikace, akwai gini, kafinta, iron bender, mason da dai sauransu ga suna, har da ko wani har turin baro. Ina da aboki, ɗaki guda ma kwana da shi, wheelbarrow yake tura ya je kasuwan ne yana sai da gishiri da magi. In ya dawo ya zo ya wanka, an ce maka yana tura wheelbarrow, ba za ka yadda ba. To da Allah ina roƙon mu matasa, da Allah mu yi haƙuri, mu daure, mu hito bai da kwarkwatan mu, mu nemi kasuwanci. Wallahi yana gaya maka babu wani abu wanda kai sana'a hannu muhimmanci da kuma daɗi da amfani.
To mun gode da wannan lokaci da ka ba mu.
Wanda daɗe yana yi a tsakanin al'ummar jihar Kebbi. Muna alfahari da shi, muna kuri da shi akan irin
A'a, wannan ka rabu da shi.
Muna fata Allah ya ƙarfafa shi. Jama'a wanda suke ƙoƙarin isowa, duk wanda baya cikin alƙalai, wanda duk baya cikin alƙalai, da Allah ya tayar daga wurin. Jama'a,
Wato an samu wani wanda ya zo da fatarsa wanda za a tantance a duba a wannan yanayi, ga kuma wani ya zo na biyu a wannan wasa.
Alƙalai ya kamata ku zo ku karɓi fata daga hannun waɗanda suka a karɓi fata wanda ya gama alƙalai. Sun gama.
Wato wanda ya zo na ɗaya ya gama da cikin kyakkyawan lokaci. Wato ga na uku na wanda shi ma ya gama. Wato ana ci gaba da wannan lokacin da aka sami.
This is their expertise in the business
So jama'a, kamar da kuke gani a wannan wasa.
and contributing to the progress of the society in terms of providing food and other.
To jama'a, kamar da kuke gani a halin yanzu, wato wasa ne za a yi wato na jan igiya na wanda za a raba. Za a yi wasa kenan na jan igiya. Wato wannan ɓangaren da kuke gani nan gaba, wato su ne ɓangaren mahauta, inda can kuma su ne masunta, wato masu ɓangaren sana'a kifi, wanda za a ja igiya a ga wanda za su fi wasu a wannan wasa da ake fafatawa. Wato wasa na farko dai an yi wasa ne na ɓangaren masu fiɗa, wanda ake son mutum ya feɗe mafi sauri, sannan kuma fatarsa bata samu matsala ba, ya kawo kuma an ware.
Na ɗaya, an ware na biyu, na uku, wanda su ne da ba su kyauta. Wato wasan ta zo da wata kyakkyawan salo wanda mai girma gwamna ya ba da cewa duk wanda ya fede akuyarsa ya ɗauke ta ya tafi da ita ya ƙara a ɓangaren jarinsa. Wato wannan ma kyakkyawan abu ne wanda gwamnatin jihar Kebbi ta yi a wannan wasa. To wasa ne na gaba da za a fafata hali yanzu kamar da kuka gani, ga igiya nan. Wato jama'a, kamar da kuke gani a wannan wasa, wato mutum 30 ne a wannan wasa kamar da kuke gani a wannan ɓangare, inda a ɓangaren masunta can suke da 15, inda su ma wato ɓangaren masu ɓangaren fata suke da 15 a wannan wasa wanda za a fafata a wannan wasa. Wato jama'a, kusan dai cewa inda ake buga dabi da adawa tsakanin masu kifi da masu nama, wannan ya ce da wannan kifinka.
Don haka, kamar yadda sana'a su ta zama kishiyar juna, haka nan abubuwan da suke amfani da su wajen sarrafa sana'a su kuma kishiyoyin juna ne, kamar aka ce wuta da ruwa. A taƙaice.
Wato ana nema a canja mai din wasa da wannan yanayi kamar da kuke gani a wannan wasa, ana so a ja layi sana a sa kyalle a daga wannan wasa. Wato gashi na dai tuni an busa wannan wasa, turka-turka ta soma tsakanin masunta da su da Rinjawa. Yey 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 yey! Ofisa, da Allah wannan ka ɗauke mana shi da Allah. Wannan mai bana ba yayi baya da Allah. Wannan ga mai wajen nan, daga ce, daga ce da Allah, ga mai wajen nan. Dan ce gaba, ga mai wajen nan. Wato wannan dai wasa gashi nan wanda za a fafata tsakanin Rinjawa da su da masunta.
A yi saiti daidai da wannan kujera ta mai girma gwamna, domin su kansu da
Wato kowanne ya riga wannan wasa, wato za a lissafa ɗaya, biyu, uku. Wato wannan wasa an ɗauka, wato bisa al'ada ja ake, ja ake, ja ake. Masunta, masunta. Ya haƙuri baba, ya haƙuri baba, ya haƙuri. Wato kowanne a wannan wasa na jani in jaka da ake fafata a halin yanzu, wanda har yanzu ba wanda suka janye. Wato sun janye masu kifi, sun janye masu kifi, sun janye masu kifi. Wato dai wannan ya ta tabbata da cewa wato masu ɓangaren mahauta Rinjawa kenan sun janye masunta a wannan wasa da aka fafata.